Za mu tashi aya 222, Suratul Baqara, was'alunaka anil mahid. Billahi samin alaihi shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yas'alunaka anil mahid. Basu kuma tambaye ka ya kai wannan manzo dangane da mai haila. Ko kuma hailanka. Yaya al'amarin mace mai haila yake kenan? Sun tambayi annabi kenan dangane da wannan. Shine Allah ta'ala ke cewa za su tambaye ka. Kamar yadda aka saba a wurare da dama haka nan, in ka ji an ce wa yas'alunaka anil kaza, ba yana ba da labarin nan gaba za a tambayi annabi ba ne. An yi tambaya din ne, amsa ya zo. Sai a ciki sai zo da sigan, ba a ce wa sa'aluka ba, kullum kaza, sai aka ce wa yas'alunaka, za su tambaye ka. Alhali sun riga sun yi tambayan. Sun tambaye shi ne, ana cewa to su suka yi tambayan nan. Wala Allah da yake al'amarin haila a jahiliya yana kunshe da takalidai wanda su suka sani a tatta. Akwai takalidai, al'adun gargajiya wanda suka ɗauka ita mai haila ba a cin abinci tare da ita, ba a sha tare da ita, ba ma a zama gida ɗaya. To ya al'amarin yake a musulunci? Kamar yadda dai muka sani masu al'adu da akwai a nan ƙasar ma akwai, na karanta wata jarida, wani ɗan jarida yana tsira da wani sarkin gargajiya, sarkin ko Idanre, sunan garin Idanre. To sai yana cikin tsira da shi din, sai ga wata mata ta zo ta ɗan yi magana ta window, ta yi raɗa, sai ga nan da nan an rurrufe tagogi da sauri, ko an tashi an rufe ƙofa, an kukkulla fada ɗin, duhu ya duhu, sai jim kaɗan kuma sai aka bubuɗe. To shine sai sarkin yake masa bayani, ta yi baka san abin da aka yi al'adamu, mu al'adamu mutum ba zai ga matarsa ba in tana haila. Wato an zo an ga sarkin ne wance za ta wuce, alhali tana haila, shine maza maza aka kukkulla ko ina kada ya gani. To shikenan, wato ba a ganin ta ma, ko kallon ta ba zai ba. To kaga wannan balantana mai magana da ita kenan, tunda ba ma gani da ido, ko ta wuce ta baya ba gani ba, ƙofa an rufe. To irin wannan dai al'adun gargajiya, irin waɗannan wanda suka ɗauka shi haila ɗin nan, ko ta yi wasu ɗauka ko wani aljani yakan zo ya bugi, ko da kira ga an mutane mata na yi dama ko, to amma za su ɗauka ko wani abu ne, kuma ne dai ga sanan za su ba shi ma'anonin da suka ga dama a al'adar. To shine, to a addini ya yake? Allah ta'ala ce qul huwa adha, ka ce shi ciwo ne, shi haila ɗin, ai dararu, cuta ne, ciwo ne. Kun san kuma rashin lafiya, akan yi rashin lafiya ko mutum yakan yi rashin lafiya. Yanzu kan misali in ɗanka ba yana ciwon kai, shi kenan sai ka gudu, ko a kore shi daga gida, ko yana tari a kore shi, a ce a tari ke to a kore shi, ko abin da ya kama da haka nan, ko kuma a ce mutum bai da lafiya ko yana da gyambo ya ɗaura bandeji, a ce a lalle ba zai shiga aji ba tunda yake dai akwai gyambo tare da shi. To shi haila kamar haka nan ne, shi kamar gyambo ne, ciwo ne wanda yake a asalinsa ainihin ga wannan halitta ce ta mata. Mace tana wadda take ta ma'abucin haihuwa, wadda ta balaga, duk wata takan saki kwai. Akwai kwayaye daga guda take da su wanda suke fitowa a waɗansu kutuna guda biyu a ƙugunta na dama da na hagu. Wasu ne daidai da ‘ya'yan unsannai na maza, shi ma ita ma mace tana da shi, amma a nata a jikin ƙungurin ɗaya ta dama da hagu a ciki. To ta nan ne waɗannan ƙwayaye sukan fito. To in kuma duk wata a jikin mahaifa tana da mahaifa inda ɗakan zauna. To wani fata zai fara kullowa ya wani gado, kamar gado wanda jariri in an sami jariri nan zai zauna. To in kwai ɗin nan ya zo sai ya zauna a jikin wannan gadon. Gadon zai tashi zai tsiro ne kamar na wani irin fata mara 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 ƙarfi. To sai wannan kwai ɗin ya zo ya manne da jikinsa. To idan kwai ɗin nan ya sami matsatsakun namiji wanda shi ma yake fitowa daga unsannansa, ko ba lura ba, to sai in ya shi ne zai zama ɗa, sai ya manne a jikin gadon, sai ya zauna, sai ya girma ya zama ɗa ke.
To in bai samu tsarkakun namiji ba, in ya zo kan ya manne da wannan gadon, to sai ya ciye kashinsa, sai ya dagwargwaje, shine jinin haila, ba wani abu, sai da fita hankali, sai ya gama ficewa, shi kenan kwanakin haila kenan, sai ta warke. Wato wurin zai zama kamar yana cin jini na zubewa, jini na zuba har sai ya gama. Na mace kuma har wala takan yi haila ba tare da kwai ba, wanda mun shi gadon ma kansa in yi ginu yakan da gwargwaje, sai ya fito ruwa ruwa, ba ya da kauri sosai, amma idan ya haɗu da kwai ɗin zai fito da kauri. To wannan ya nuna kamar kenan ita haila kawai al'ada ce kawai ta halitta da Allah ta'ala ya ma mata, wanda yake kuma in mace tana haila, kamar wanda suka san ma'anan haila sun san cewa mace mai haila sai ya nufin za ta yi haihuwa kenan. Saboda haka in yarinya budurwa aka ga bata haila ba, sai a fara jin tsoro, to ya kenan? In ta daɗe bata yi ba, sai a fara tunanin kila ita ba mai haihuwa ba ce, don ita wanda ba ta haihuwa sam sam sam, bakarara, ita ba ta yin haila sam. Don haka ita mace mai haihuwa in tana haihuwan yaya, to hailar ta ma yakan daɗe saboda ƙwayayen za su daɗan gaske. In ko ba ta haihuwa, amma ita mai haihuwa ce amma ba ta taɓa haihuwa ba, ƙwayayen in suka zube shikenan za ta daina haila. Kuma dai mace takan daina haila ma sam in ta kai wa'insu shekaru duk ta gama zubar da ƙwayayen, to ba za ta sake yi ba sam. Ta kai wa'insu shekaru, ana cewa 60 ko 50, ana cewa 50 a haƙƙin sauran mata, 60 a haƙƙin. Yana iya aukuwa kuma kafin nan, musamman ga macen da bata taɓa haihuwa ba. To kaga haila me za mu ce mishi halitta ne ko ba lura ba? To ka ce kiwo ne. Fa ta zulun nisa'a fil mahid, ko kauracewa mata a haila. Wato amma wannan yana nufin kauracewan jima'i ne, la gairu, ba itizali wanda suke a jahiliya ba. Su itizalin jahiliya wanda suke yi ba ma ba a magana, ba a zama da ita, ba a cin abinci tare da ita, ba a zama gida ɗaya. Kamar yadda nake muku, wasu al'adu ma nan suna ba ma ganin ta matan. Kaga ba wannan ma'anan kauracewa din da yake nufi, ma'anan kauracewa ta janibin mijinta ba zai sadu da ita saduwan jima'i ta kafan gaba ba inda take haira. Wala taqrabuhunna hatta yatahur, kar ku kusance su da jima'i har sai sun tsayi tsarki. Ana cewa ya tsahurna innan su tsarki na yankewan jini kenan, nan ma haka yake hatta ya tsahurna yanka bi uddam, yankewan jini shine tsarki din. Nan kuma ya ce wani saba ila Yahudi annal hayla wan naqa indakum sawa. An jingina ma Yahudawa cewa a wajen su da haila da tsarki, rashin haila din da ɗaya ne, wato ba su ganin haramcin zai ke ma miji, zai ke matarsa a lokacin haila ke. In haka nan ne zai kasance su ma sun saba ka'ida ne, ba wai a shari'ar su bace. Don a shari'ar a taura ba a zai kema mace tana haila, sai dai ya zama sun lalace sun bar a taura ɗin, sun ɗauki al'adu da takalidai wanda yanzu turawa suna ta da'awan wannan cewa wayewa ne, ko wai ma suna cewa ma wasu mata sun fi jin daɗin saduwa a lokacin da suke yi, ana cutar da su ne kawai da ana musu, su ba su ga dalilin da yasa ba za a yi kawai. Don wannan ma na karanta a wani littafin a cewa wannan saboda kawai al'adan Yahudu ne na cewa ba kyau. To wanda ya nuna cewa a cikin Bible, a cikin a taura an nuna ba a yi iko, amma yau da kullum suna da awan kawai a ci gaba. To yanzu dai turawa na wannan da'awa din har sai sun tsarki, yana nufin har sai jini ya yanke. Amma kalman uhur kamar da a ana cewa da an ce hatta yatahurna, kamar a wata kira haka nan yatahurna an yi tashdidi wanda yake nufin har sai sun yi wanka ke. To amma kuma kalman fa idza tatahharna fa'tu minhu fa'tuhunna min haythu amarakumullah, ai inda aka ce tatahharna ɗin wannan yana nufin in sun yi wanka ne. Kaga akwai tsarki, akwai tsarkaka. Tsarki sun yi tsarki, jini ya yanke, shine tsarki. Sun tsarkaka, sun yi wanka, ko ba lura ba? Kaga ashe hatta ya tuhurna wa ya tatahharna kenan, amma sai ba a faɗa ba, ko ba lura ba? Amma fakam da irin akan ce dilatul kalam, wato magana ya shirya da hakan, wato tunda a gaba an ce sai za ta saharna, to ashe kaga baya wala taqrabuhunna hatta yadhurna wa yatatahharna kenan. Sai aka ce fa idza tatahharna, in sun tsarkaka, wato ma'ana sun wanka.
To fatu hunna min haythu amarakum Allah, ku sai ke musu ta inda Allah ya umurce ku, wato ta hanyar halal, ta hanyar ana cewa ana fassara wannan da cewa wasu na cewa ta hanyar aure ba zina ba, ko da yake wannan mafhumi ne ko ba a faɗe shi ba, tunda ana batun fa tazilu hunna dama ainihin dama a lokacin ai dama ana nufin halallin ku ne ba a lokacin haila ba, amma an haranta muku lokacin haila. To amma in sun yi tsarki sun tsarkaka, to ta inda Allah ya umarce ku ba inda ya hana ku ma'ana, domin akwai hani da ya zo daban-daban, kamar wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid masalan, da kuma lokacin azumi da rana, da kuma lokacin ihrami da haji. Wato inda ba a hana ba ma'ana in sun yi tsarki to shikenan, in dai ba wani haramci ne kuma ya zo ba, kamar harama da haji ko azumi ko itikafi. Amma ana cewa idan saboda misali kamar rashin ruwan wanka, mace sai ta sami na ta yan jini yanke mata, ta wanke mahallin jinin ta yi taimama, yana iya halatta ma mijin a fardin rashin ruwa matsala. Kuma wanka da ake nufi shine wanka da na yankewan jinin haila din. Shi wanka kuma duk inda ka ji ma'anan wanka a addini iri ɗaya ne ake, shine wanka irin wanda ake na janaba, shine kuma ake in jinin haila ya yanke, shine in jinin nifasi ya yanke. Haka ma duk wanka da ka ji na addini, ko wajibi ne ko mandubi ne, duk yadda ake sai dai aniya yakan bambanta. Yadda ake wankan kuma shine a wanke duk jiki da ruwa, ka sifa na tartibi ko irtimas. Tartibi wato a jere, a jejjere taho, a wanke wannan gaba, a wanke wannan gaba, a wanke gaba, wannan gaba, a raba jiki gaba uku. Lazim a wanke kai wanda ya hada har da wuya, kuma za a shigar da wani ɓangare na jiki don ya hada ya shigar da wuya din, ya faɗo nan gaban magabacin ƙirji kenan da kafaɗu da bayan kiya, sanya shiga jiki sosai don waya shiga. Don an gama wannan wanke wannan, sai kuma ɓangaren jiki na dama wanda ya hada da hammatan mutum da kuma duk ta gaba da baya, ya zama ya raba jikin biyu. Amma in raba jiki biyu, to dole ya shiga na hagu kaɗan in yana wanke na dama don ya shigar da dama ɗin. Sannan kuma in ya zo wanke hagu kuma ana son shi kuma har wala ya shigar da dama kaɗan don ya shigar da hagu, wato ya wuce iyakan. Ba zai zana da biro ne, ya ɗauki biro ya zana cikin sa har da cibiya, sai yana zuba ruwa sai ya wanke nan ya tabbatar ruwan bai shigo nan ba. Sannan kuma in ya gama ya wanke nan ya tabbatar bironsa kuma ya raba tsakanin ruwan. To in ma zai zana da biron, to in ya zo wankewa, to wankin dama ya wuce biron ɗan shiga hagu zanen shi. In kuma ya zo wanke hagu, ya wuto wannan zanen da ya shigo dama don ya shigar da hagu ɗin. Kuma ana ce a cibiyar mutum da al'auransa suna shiga cikin wannan rabin. Saboda haka a ɓangaren dama mafi kyau ya wanke al'auransa a wajen ɓangaren dama, a wajen hagu ma ya sake wankewa. Wato kaga dai ya raba ne, amma dai shigar da wani ɓangare yana cikin wannan rabawa don ya shigar da shi, sai ya sake shigar da shi a hagu da dama kenan. Ana cewa kuma hannuwa da kafafu ba su a cikin wannan tansif din, wanda yake nufin kenan idan ya ga dama yana iya wankewa ba tare da hannu da hagu ba, hannuwa da kafa da kafafu ba, daga baya sai wanke hannuwa da kafafu. Ko amma dai in ya shigar da su a cikin tafsirin su ne, kamar misali in yana wanke ɓangaren dama sai wanke har da hannun dama da kafan dama yayi. In kuma ya zo ɓangaren hagu ya wanke har da hannun hagu da kafan hagu duk yayi. Amma in ya ga dama ya wanke jikinsa ɓangaren dama, jikinsa ɓangaren hagu, ya bar hannuwa, sai kuma ya wanke hannun dama da hannun hagu da kafan dama da kafan hagu, to shi ma yayi. An fahimta? Wato tartibi zai raba jikinsa uku ne, kai, dama, hagu, dole ya zama hakan. Sai kuma wani nau'in wanka shine wanda zaka nutse a ruwa gaba ɗaya, gaba ɗayan jikin mutum ya nutse kaka kaf a ruwa. In ko ina ya sami ruwa, wato zai zama ya nutse har kansa yana cikin ruwa ɗin. To in ya ɗago, to shi wanka yayi, in yayi da niyyar wanka, wanka ya biya. Ko ba lura ba, ko a rafi ne, ko a kududdufi ne, ko a bag irin wannan ɗin da akan tara ruwa a gida ɗin, in dai nutse a lokaci guda da niyyar wanka yayi. Har wala yana iya irtimasi da nufin tartibi, kamar ya faɗa ruwa ya nutse tsundum ya fito ya ce to na wanke kai, sai ya sake koma tsundum ya ce yanzu kuma da nufin wanke dama, sai ya nutse tsana biyu da nufin dama, sai ya fito sai ya sake nutse na uku da nufin wanke hagu. Kaga yayi irtimasi da yayi tartibi da irtimasi a lokaci guda, ko ba lura ba. To shi ne wanka. Kuma wanka kenan kowane iri ne na addini, na janaba ne, na haila ne, na yankewan jinin haila ko na yankewan jinin nifasi ko Ko na ranar Juma'a ko ma na musahabi ne, kaga an ce musahabi ne mutum ya wanka kafin ya yi wani abu. To duk irin wankan ke haka ake wanka. Babu wani ka'ida da aka ce akwai alwala a wanka. Wanka da alwala hanyar su daban ne, sai dai an yarda cewa wankan janaba ya ɗauki alwala, saboda shi ya ɗauki hadasi babba, saboda haka automatikiyan ya ɗauki hadasi ƙarami. In dai ba ya haddasa abin da yake warware alwala ba ne, bayan ya gama wankan janaba zai iya sallah. Amma sauran wanka kamar na karewan jinin haila, shi da alwala hanyar su daban. Dole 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 in mace ta yi wannan wankan sai ta yi alwala kafin ta yi sallah. Amma tana iya yin alwalan kafin ta yi wanka, dole ta ga dama. Ko ba alwala ba, saboda shi wankan daban alwalan daban. Shi ko da yake wanka ne da ya zama wajibi a ɗaukewan jinin haila, amma bai zama ya ɗauke alwala ba. To kaji kenan. Fa idza tadahharna, in suka tsarkaka, ma'anan sun yi wanka, to fa atuhunna min haythu amarkum. Mun fasara wannan. Inna la yuhibbu tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu tuba ya zuwa gare shi, su koma ya zuwa gare shi kenan. Alladhina la yasirruna ala dhanb, wanda ba su zarcewa akan laifi. Kuma ya yuhibbul mutatahhirin, yana son masu tsarkaka, masu nazafa da kuma masu mutatahhirin ne ke ba mutatahhirin don an ce akwai bambancin tuhur da tatahhur. Tuhur shine tsarkin kawai, tatahhur kuma tsarkaka da ruwa ke, ko ba lura ba, masu tsarkaka da ruwa ke. Nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashitum. Matan ku gonan ku ne, ku zai ke ma gonakin ku gonan ku kenan ta inda kuka so. Wato ainihin kamar inda kana da gona, ainihin ba za a sa maka ka'ida wanda zai hana ka shiga gonan ba tun da gonar ka ce. Ka'idar sa aka kamanta matan ku da gonan ku domin nan ake shuka yaya, saboda nan ake shuka yaya, ko ba lura ba. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da alkhairin aikin alkhairi domin kawo kanku, domin goben ku kenan. Wannan kuma dukkan ayyukan alkhairi. Wasu na cewa wannan qaddimu li anfusikum suna danganta shi da batun saduwa da iyali, cewa ayi a ambaci Allah. Amma dai magana ce shamila game da kaddamar da alkhairi don gobe. Wato ko mene za ku yi kuma ku yi don goben ku, ku tunanin ayyukan alkhairi wanda za ku samu ladan shi. Ko wattaqullaha wa alamu annakum mulaqu, ku ji tsoron Allah kuma ku san za ku gamu da shi. Wa bashirul mu'minin, kai ma mu'minai albishir, kace albishirun ku domin kuka aikin kirki, kuka imani, kuka kyautata aikin ku, to gamuwa da Allah ba abin tsoro ba ne, daɗi ne. Wala taj'alu laha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kar ku sanya Allah ya zama shamaki ko to shamakin kenan, abin da zai bijiro ya shiga tsakani ya zama ana cewa kambu ga rantsarantsan ku, ya zama ba za ku yi nagarta, ku yi takawa, ku gyara tsakanin mutane ba. Wannan wata fassara ce. Urdatan ɗin nan an fassara shi da fassarori daban-daban. Wasu na cewa ma'anansa illa, wasu na cewa ma'anansa hujja, wa'an suna cewa ma'anansa bazla. In ka ce illa, ma'ana kar ku sa shi ya zama da illa da hujja sun yi kama. Abin da zai shigo urd daga mukan ce abu ya itirari, ya wani ya bijiro ya shigo tsakani, kar ku gindaya shi ya zama ya shiga tsakani, wato ya hana kenan a matsayin mani wanda ya hana. Kar ku sa shi ya zama hujja ko hujja a wannan ma'ana dai ya zama daidai da illa din da hujja duk ma'anan su kusan ɗaya ne. Wato dalilin da zai sa ba za ku yi nagarta ba, ma'anan su shine kar ku sa rantsuwa da Allah ya zama sanadiyyar rashin aikin kirki. Wato ka ce kamar tsakaninka da wani ɗan uwanka, ka ce ka rantse ba za ka yi magana da shi, sai ka ki magana da shi, sai a ce aka yi gaba kan ce ai ya riga ya rantse ba zai magana, ko kuma ka rantse, ko ka je sada zumunci, ka ga abin da baka so ba, ko an maka walakanci, ka ce ka rantse da Allah ba ka tashi komawa zumuncin ba, an gama. Misali, ko mutum ya rantse da akan shi ba zai wani abin kirki ba, sai a ce me yasa ba ka rantse? Ai na riga na rantse ne. Kaga yanzu ya sa Allah a matsayin hujjan rashin aikin kirki, ko ba lura ba? To kar ku sa rantsuwa da Allah ya zama sanadiyan rashin aikin kirki. An tabaru ya zama ba za ku yi nagarta ba, wa tattaqu ba za ku yi takawa ba, wa tusluhu bainan nas ba za ku yi sulhu tsakanin mutane ba, za a gyara wannan kai magana da wani kuma ce ai wannan na riga na rantsi tsaka, ba zan sake shiga tsakanin. To kar ku yi hakan, wai ba zai zama hujja ba kenan ma'ana.
Wato kaga tunda Allah ya hana, ba zai zama hujjanka shine ka rantse ba ke, ko ba zai zama hujjanka shine ka rantse ba za ka yi kaza ba, inda abin kirki ne to sai kai. Wannan wata fassara ke. Nan kuma nan ya ce na har subhanahu anil jur'ati alaihi bil halafi bihi min ghairi darura. Wannan wata fassara ta uku ke, ita ce wanda suka ce kar ku mai da shi bazala kaman sassauka, kaman arha, kar ku mai da rantsuwa da Allah arha akan komai ka ce wallahi tallahi. Wannan wata fassara ce daga cikin ruwayoyi, an samu wannan daga ba'adin a'imma cewa abin da yake nufi ya zama wannan kaga an tabarru ba ma'anan shi Allah tabarru kenan ba. Wato ko da abin kirki za ka yi, ko da sulhu ne, ko da takawa ne, sai ka hada da rantsuwan Allah, wallahi ko sai na wallahi zan ci kaza, wallahi zan kwanta ko wallahi, ka dinga irin wayannan, ka mai da rantsuwa da Allah arha ke. Wannan shi ma fassara ne, wato ya dinga bijirowa kenan, kar ku dinga bijiro da rantsuwa da Allah akan komai, mai kyau ko mara kyau, tabbatar da shi ko kore shi, ko ba lura ba, ƙarfe hakan. Wannan muka duba fassara ta ɗaya da ta biyu, ma mun ce fassara uku ne, ta ɗaya mai cewa illa da ta biyu mai cewa hujja, duk ma'anar su ɗaya ne. Wato kar ku sa rantsuwa ya zama ya hana. To ta uku kuma mai ma'anar bazla, wato kar ku dinga yawan rantsaran, ko ba kuma da rantsuwa wasa yi muku ara ku ta tai. Wallahu sami'un alim, Allah kuma mai ji ne na abubuwan da kuke faɗa, masani kuma abin da kuke aikata. A fassara ta farko ta cewa an hana kar ka sa rantsuwa ya zama ya hana ka aikin kirki, to wannan ya nuna idan ka yi rantsuwa akan ba za ka aikin kirki ba, sai ka yi aikin kirki. Idan abin nan wajibi ne ma ka yi, to ba sai ka yi kafara ba. Idan mutum ya ce ya rantse ba zai yi wani aikin kirki ba wanda yake Allah ya wajabta mishi, kamar sada zumunci misali, yace rantse ba zai zumunci da wani, alhali kuma wajibi ne sada zumunci da shi, to in ya sada zumunci da shi ba sai ya yi kafara. A kuma in ya rantse zai saɓi Allah, to shi ma ba sai ya yi kafara ba, ba zai saɓi Allah ba, saboda ya haramta muke saɓi Allah ne. Kamar in ya rantse sai ya sha giya ko sai ya ci mushi, to ba sai ya sha ɗin ko ya ci ɗin ba, ba kuma kafara kai. Kuma in har ya ce to ai ya riga ya rantse, bari ya ɗan yi kama abin da ya in ya zaɓi Allah ɗin ya yi laifi, ya halle har ma guda biyu, da ma rantsuwan da kuma saɓon da ya yi. Amma wasu na cewa za a yi kafara, amma idan ya rantse tsakanin abubuwa biyu duk cikansu, ko da ke maganar rantsuwa na nan tafi, la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, na yi maganar rantsuwa in mun je wajen babin rantsuwa ne. Amma wannan dai ma shi ma a fardin fassaran farko yana nufin rantsuwa ne wanda ake mahimmi. Gashi nan la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Wannan shi ma maganan farko rantsuwa, ana magana dangane da rantsuwa ne, ana cewa kar ku mai da rantsuwa arha, ki ta rantsuwa. An ka ɗauki fasarar da na faɗi na ƙarshe ke, ko kuma kar ka ɗauki rantsuwa ya zama sanadiyar rashin aikin alkhairi. Duka kowanne daga fasarorin yana da ma'ana, ko ba lura ba. To sannan kuma sai nan aka zo ana magana rantsuwa, ci gaba da bayanin rantsuwa ɗin. Kar ku ba cewa Allah ta'ala baya riƙon ku da wargi a cikin rantsa-rantsan ku, amma yana riƙon ku da abinda zukatanku suka aika wanda kuka yi ta'ammulin su. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jinkai. Wannan shine maganar rantsuwa da ana cewa rantsuwa sun kasu kashi uku. Akwai rantsuwan da ake cewa, wasu na cewa huɗu, to uku dai, bar mu ce uku. Akwai rantsuwan da ake ce ma lagol yamin, shine mutum ya rantse akan yana ganin abu haka ne na tabbatar da magana, shine Allah ta'ala ce baya riƙon mutum da shi. Haka dawo, wallahi ko na dawo, to zaka tafi? Eh, wallahi ko zan tafi. To shine lagol yamin, ko ba lura ba. Wato kawai ka yi rantsuwa kai tabbatar da magana. Shi kuma in muka ɗauka a wancan babin farko na cewa bai kamata rantsuwa ta yi arha ba, bai kamata a yi wannan ba, amma a babin hani na karhanci ba na haramci, ko ba lura ba, ba ka fara akan wannan. A ka gaji ne, wallahi ko na gaji. To za ka gaji, wallahi ko sai zan yi. To ka tashi, wallahi ko na tashi. To wannan shi ake ce mai yasasshen rantsuwa, bai da ma'ana san ma'anan lago, abinda bai da fa'ida. Wannan rantsuwa bai da wani amfani, bai da wani ma'ana.
Bai kamata mutum ya riƙa yi ba, amma dai ba laifi in yayi, ba za a ce ya kafara. To akwai wata rantsuwa wanda ake ce mata wanda mutum yake rantsuwa akan zai abu, ya rantse zai abu sai ya zama bai yi ba, ko ya rantse ba zai yi ba sai ya yi. To wannan shi na fara magana ɗazun, sai nake to bari in kawo shi. Idan mutum kamar misali ya rantse zai saɓi Allah, to lalle ba wannan ba rantsuwa ba ne, ba zai saɓi Allah ba, kuma ba komai a kai. Amma in ya rantse zai aikin kirki, zai wani aikin nagarta, sai bai yi ba, to kafara ya hau kansa, ko ba lura ba. Shine kamar misali ya ce ya rantse zai wani aikin kirki wanda yake a babin istibabi, sai ya zama bai yi ba, to sai akwai kafarar rantsuwa. Ko kuma ya rantse ba zai yi wani abu ba wanda yake halas ne, yana iya in ya ga dama, sai ya zama bai yi ba, sai ya kai ya ce ba zai kaza ba, kamar ya ce shi ba zai shiga wannan gidan ba ma daga, amma ba komai yana iya shiga ko kada ba shi shiga, sai kuma sai zo ya shiga, to sai kafara, ko ba lura ba. Ko ba zai sake ya rantse ba ya sake cin wani nau'in abinci ba, sai ya zo ya ci. Amma kamar yadda muka faɗi, wasu suna cewa ko da a babin abin nan ya yi rantsuwan zai mummunan aiki ne, in ya fasa, wasu suna cewa sai ya yi kafara. Amma imami ana cewa ba kafara, tun da tun farko bai haramta masa yi mummunan aiki. Da mutum zai rantse ba zai ci wani nau'in abinci ba misali, sai ya zo ya ci, to shi kenan kafara ya hau kansa. Ko ya rantse sai ya ci kan, sai ya zama bai ci. Amma da zai rantse sai ya mari mutum, to gaskiya ba buƙatar kare mare shi, kuma ba komai. Ai kuma akwai wani nau'in rantsuwa da mutane sukan yi. Na taɓa jin ma ce wasu sun yi irin wannan, wani ya ce wai shi wai in bai mari wani ba, ana faɗa ne, ya ce wallahi in ban mare ka ba na zama kafir, ni ba Yahudi in ban mare ka. To lallai kare ya mare shi kuma yana nan shi ba kafiri ba ne, ba Yahudi ba ne, ko ba so rasa. Shi kenan kawai, ba kuma kafara. Ba zai ce ai ya rantse sai ya mari mutum sai ya mare shi, ko ba lura ba. Amma idan ana nufin kamar mutum ya ce ya rantsu akan abin da yake halas ne, ko abin da yake mustahabi, kamar ya ce misali ya rantse akan zai wani aikin alkhairi, kamar ya ce in dai daga miƙati har zuwa Maka zai taka da kafa, to ya hau kan. In bai ba, wannan nazar ne, amma ba rantsuwa ba ne, ya zama nazar. Akwai nazar ya bambanta da rantsuwa kaɗan, akwai babin nazar. Idan ya rantse zai wani abu mai kyau sai bai yi ba, to sai ya kafara, ko ba lura. In ya rantse kuma ba zai wani abu shi ma mai kyau sai wanda yake halas ne, ko ba lura ba, ba zai yi ba sai yayi halas ne kawai, to shi ma sai ya kafara. To sai kuma rantsuwa na uku wanda ba a kafara, shine ake ce masa gamus, mai nutsarwa kenan, don suna nutsar da mai yin ta a wuta. Ita ba a mata kafara, sai dai mutum ya tuba ya zuwa ga Allah. In ba haka ba, in ya shiga wuta sai ya nutse. Shi yasa ma ake ce mata gamo. Shine mutum ya ce wallahi tallahi akan ƙarya, ya ce wallahi tallahi haka ne, amma alhali ya san ba haka ba ne, ko kuma ya ce wallahi tallahi ba haka ba ne, alhali ya san haka ne. To wannan ba kafara ba, ba wani kafara akai. Sai dai kuma me, ba yana nufin shi kenan ba, yayi babban laifi, tana yana cikin kaba'irai, sai neman gafaran Allah. Mutum ya ji tsoron Allah, ya kare rantse da Allah akan ƙarya don a yarda da shi. An fahimci abin da ke rantsuwa iri uku ne. Akwai lago wanda kawai mutum zai tabbatar da magana, akwai rantsuwa wanda ake ma hinsi a yi mashi kafara, akwai kuma wanda ake ce magamu. To ruwan ba zata ne kawai, kowa kuma ma sami sauƙin wannan barkono. Gafurul halim, Allah mai gafara ne, halimun mai kuma haƙuri ne. To sai da wato bai riƙe ku da rantsaran tsayin da kuke ba, har ma sai ya sama muku mafita. Idan rantsuwa lagawal yamin ne, makaruhi ne, ko ba lura ba, makaruhi ne mutum ya riƙa lagawal yamin, ya ta rantsewa akan tabbatar da magana ko kore ta'kidin magana, haka ne wallahi haka ne, alai ya sa haka din, shine lagawal yamin. Ba buƙatar rantsuwa din, kun bai kamata a yi ba, amma makaruhi ne, ba haramun ba. To kuma wanda ake kafara ya samu kuma fita, wanda kuma ake wanda ba kafara kuma ya zama mummunan aiki ne kuma, to sai kuma ku nemi gafaran Allah. In ba saboda da ko rantsi kawai sai a riƙe ku da rantsuwa.
Lilladheena yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. To na ga kuma kamar ruwan ya tada barkonon ne kuma ko? Cikin kura. Su a gonan barkono. Allah ya tsare. Shine yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Ga wanda suke rantsuwa daga matansu, to saurarawan wata 4. Abin da yake nufi shine wanda suke rantsuwa akan ba za su sadu da matansu ba, to za a ba su dama, za a saurara musu na wata 4. Mutum ya rantse, ya rantsuwa ila'i, ma'anan shi da yamin da wala ake ce mashi, wala shi duk ɗaya ne, duk rantsuwa yake nufi. Yu'luna suke rantsewa, wanda suke rantsewa ba za su sadu da iyalinsu. Kan samu wannan shi ma idan miji ya fusata sai ga ya ce shi sai ya rantse ba zai sadu da iyalinsa ba, samu daga yau ba shi ba ta, sai ya kaurace mishin bidansa, ma'ana da jima'i. To in mutum ya yi haka nan, to za a saurara mashi na wata 4. Wato fa in fa'u, in sun komo, wato sun sadu da iyalan nasu, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai kan abin da ya gabata kuma na. Amma anan an yi ittifaki akan cewa kafara ya hau kansu, ma'ana sai ya in tun da nan ya mai cewa mutum ya rantse ba zai wani abu wanda yake halas ne, in yayi zai kafara. Amma in ya rantse ba zai wani abu wanda yake wajibi ne, to in yayi ba kafara. Ko kuma in ya rantse zai aikata wani abu wanda yake haramun ne, muka ce shi in yayi shi ma in ya fasa aikata haramun din ba kafara. Amma kamar ga wannan ila'i, in mutum ya ma matarsa, to lalle kafara zai sai ya komo. Fa in fa'un suka dawo, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah na gafara ne ga mai jinkai. Amma an yi tafaki malamai ba su da wata tantama akan cewa za su yi kafara, illa shazzin magana. Akwai ba'adin malamai da suka ce ai tun da Allah ya ce inna Allah ghafurur rahim ba kafara, ko ba lura ba, amma shazzin magana ne. Ulama din mazahib din duk sun tafi akan cewa zai kafara ne. In mutum ya rantse ba zai sadu da iyalinsa ba, to sai ya zo ya sadu da iyalin nasa, sai ya kafara. To sannan kuma in bai yi ba fa, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. In kuma ya sun yi niyyar, sun yi azama za su yi, wato sun yi niyyar za su yi saki ne, to Allah kuma dai Allah mai jin abin da suke faɗa ne, masanin abin da suka ɓoye na niyyar. Wato kenan idan ya rantsi shi ba ya sadu da iyalinsa, da nufin kuma shi kenan yana nufin zai sake ta ne, to tarabbusun wata 4 ne, sai a saurara masa na wata 4. A imamiya ana cewa za a kira shi ne hakimin shari'i zai kira shi ne ya ce mishi to lalle ya koma ya sadu da iyalinsa, ya kafara rantsuwar, ya ba shi dama har wata 4. In har wata 4 ya tabbata lalle bai koma ba, to za a ce mishi to ya sake ta. In ya ce ba zai sake ta ba, to sai a tsare shi a kurkuku har sai ya yi saki ko ya komo, ɗayan biyu. Amma akwai ba'adin mazahib da suke cewa ainihin shi kenan in dai har ya in ya wai bayan kan wa'adin wata 4 din, hakimi din sai ya saka maki matar kawai in ya ke saki. Amma wurin mu za a tsare shi ne har sai ya zaɓi ɗayan biyun nan, in ma saki wa in ma ko komawa a yi aure. To tunda an kawo batun saki, ko dai saki ko kuma komai ga wanda ya rantse ba zai sadu da iyalinsa ba, sai batun kuma saki ya zo. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka saka suna dako da kawo kansu, kamar tarabbusi da muka ce shine jira. Za su jira da kawo kansu, ma'ana za su zauna ba tare da sun yi aure ba bayan an sake su din har salasata quru, tsarki uku. Ana cewa quru ɗin nan tsarki ne domin ainihin kalmar qur'a wanda daga nan aka sami Qur'an. Duk Qur'an yana zuwa da ma'anarsa na luga. Ana cewa ijtima, haɗuwan abu, taron abubuwa ne ake ce mishi qur'a. Shine ma'anar ma Qur'an. Dun ya ma zo a lugace fa idza qara'na fattabi qur'ana. Da kuma inda ya zo a cikin Al-Qur'ani ya wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda.
Wanda akwai wani malami da yake bayan cewa lallai Qur'an a nan ba yana nufin karatu ne ba, yana nufin tarawa ne da Qur'an al-Fajr da ainihin haɗuwan alfijir. A lokacin Qur'an yana nufin haɗuwa ne. To quru an saba kan ma'anar quru, wasu na cewa tsarki ne abin da ke tsakanin haila da haila shi ake ce ma qur'a. Salasatu quru a tsarki uku kenan. Wannan shi yafi ƙarfi, amma akwai masu cewa kuma haila ne qur'a, domin ma'anan qur'a a ma'anan haɗuwan abu, wai na nufin haɗuwan jini ke, wanda yake nufin kenan jini uku kenan. A farnin farko idan aka saki mace, dama a ka'idan saki na sunna za a sake ta ne a tsarkin da ba a taɓe ta ba. Wannan lazimi ne, wannan lazimi. Har idan ba a cika sharaɗin saki ba, saki ba bai yi ba. Kaza ana ta hargido a nan da al'adu da ɗan abin da aka ji tunda ba karatu ake yi ba, da kuma karatun mataccen fikihu. To duk sun ya matsa lamura wanda ya janyo mutane cikin fushi, kawai sai mutum ya ce ya saki matarsa ba bai damu da a wani hali take ba. To lazim ne saki baya halasta sai a tsarkin da ba a taɓi mace ba, wannan lazim ne. Wato ma'ana sai ta gama haila ta shiga tsarki, kuma shi ba su ya sadu da ita a wannan tsarkin ba a lokacin ya halatta ya sake ta. To a kidayen salasar tsoro an yi ittifaqi akan cewa wannan tsarkin da bai taɓe ta a ciki ba shine na ɗaya. An fahimta ai. Saboda haka in ta haila ta shiga tsarki, to ta shiga tsarki na biyu. Kaga ta haila ɗaya, ta ta shiga tsarki, ta shiga tsarki na biyu. To in ta sake haila na biyu ta shiga tsarki, to ta shiga tsarki na uku. To karewar tsarki na uku shine karewar iddan, wato ran da ta haila na uku ke. An fahimta ai. Ran da haila na uku ya shigo, to ta gammala idda. Kuma a wannan haɗin ƙur'a ɗin, ko da an sake ta a ranar ƙarshe na haila ta, yana sakin ta kenan, bayan ya sake ta tana da tsarki, rannan ma sai ta fara haila, to duk da haka tsarki ɗaya ya gabata. An fahimta ai. Idan kuma ka ɗauki fassarar haila uku ne, to yana nufin sai ta ga haila na ɗaya, ta ga na biyu, ta ga na uku, ran da na ukun ya ƙare, ran da sai tsarki, to ranan ta gama haila. Wannan kuma shi ɗan fi tsawo a bisa wancan na farko, ko ba lura ba. Wannan ya ce in ta shiga haila na gaba na huɗu kenan, to ta gama tsarki uku kenan. Wannan kuma ya ce in ta gama ta shiga tsarki na huɗu, ta gama haila na uku kenan, to ta gama idan ta kenan. To dai ba wani iskal in ma kowanne mutum ya ɗauka, ba wani iskal akan batun a sami rikici. Illa iyaka wannan za ta idan ta zai kare da shigan haila ne, wannan kuma idan ta zai kare da shigan tsarki. An fahimta? No. Amma dai cewa tsoro yana nufin tsarki ne ya fi ƙarfi akan haila ne, duk da akwai riwayan hakan. To za su tsaya ba tare da sun yi aure ba har tsawon ƙur'a uku. Wannan shine idda. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Bai halatta gare su ba su mata din su ɓoye abin da Allah ya halitta a mahaifinsu in su matan sun kasance sun imani da Allah da lahira. Wato haramun ne mace ta ɓoye abin da Allah ya halitta a mahaifanta, tunda ita za ta iya ba da labarin wannan, ba wani wanda zai sani. Malamai suna cewa, wasu na cewa ciki ake nufi, wato na ɗa, in ta san akwai ɗa kar ta ɓoye. Wasu na cewa haila ake nufi, don shi ma haila ai mun bayanin shi ɗazu a batun cewa kamar wani irin halitta ne yakan tsiro ya wani gado a jikin cikin da sai in ya fara da gwargwajewa sai jini ya fara fita. Kar ta ɓoye cewa ta yi haila ke, tana yi ta ce a ce kin ga haila, ta ce a san bata gani ba, ma'ana tana da ciki ke. To kuma su ma suka ce to duk a tara biyun ya fi ya ma fi zama am, tunda duk halittan Allah ma halittan Allah yana iya ɗaukan biyu, ko ciki ko haila. Wato in ta yi za ta zaɓi gaskiya tsakaninta da Allah dangane da abin da ya faru da ita. Wato in ba ta ga muƙaddara ita mace da yake haila din yana zuwa, yana mata sun kasu kashi kashi a haila. Akwai wata wani mai haila wanda take hailanta bai da kan gado, bai da tsari. Akwai wata yana zuwa mata bisa tsari, yana zuwa duk wata, kuma ma har ta san wani ma yana zuwa a wata din, yana zuwa shi yana zuwa da Wakati waqtiya, ada waqtiya, sai zo mata duk ɗaya ga wata ko duk 13 wata ko wani lokaci dai na wata, ta riga ta san da zarar sabon wata ya tsaya za ta fara haila, ko kuma ƙarshen wata ko kuma tsakiyar wata ko wani lokaci dai kamar haka, ta riga ta saba tana da lokacin duk wata za ta yi. Ko kuma mai adadi, duk lokacin da za ta yi takan yi kwana kaza ne sai ya ƙare. To amma akwai wata wanda take nata bai da kan gado, sai ta ga jini, sai ta wata 2 bata gan shi ba, ko ta wata 3 bata gan shi, ko 5, ba yi da kan gado kawai. Sai ta gani sai ya sake zuwa kuma a daɗe kuma bata gani ba. To idan ƙidayen salasatu quru ɗin nan zai shafi mai duk da mai iltirabi. Misali idan hailanta ya zo bayan wata 2 da kwana 20 misali, to shi kenan sai bayan wani wata 2 da kwana kuma wajen ma 20 da wani abu sai ya sake dawo. To duk za a yi lissafin ƙuru ɗin nan nata, ko da ya yi tsawo ko ba lura ba. Amma an ce in ta kammala wata 3 cikin bai zo ba, to ta koma mai idda da watanni. In aka samu wata 3 cir ba ta ga haila ba, to shi kenan ta ƙara idda. An fahimta ai. Amma idan bai kai wata 3 ba sai ta ganki, sai a yi lissafin ƙuru har sai ya cika 3. Saboda haka hailanta yana iya zuwa ya zama ta yi wata 10 wata gama ba, ko wata 11 in yi mata irin wannan. To kaga a wannan ya za a san wannan, da wa za a dogara kan cewa ta gama haila ko bata gama ba, za a dogara da shi? Sai sai dole a koma gare ta, ita za a tambaya. Yawa, in ta yi wata 10 kamar muƙaddara ana nan sai mijin nata ya rasu, wanda ya sake ta sai ya rasu bayan wata 9, sai ta zo ta ce a bata gado. Aka ce ba kin gama idda ba? Ta ce ai ba ta gama idda, tana nan tana yi. A ciki amma yau wata 3 ta ce eh, bayan wata 2 da kwana 10 na ga haila, sannan bayan wata 2 da kwana 10 na ga, bayan wata 2 da kwana 29 ma na ga haila, ko da shekara ta 8 tun da yake da tara ya zama cikin ɗin. To yanzu ya za a tabbatar da wannan ba sai a gaskata ta ko abin da ya kama da hakan. Ko kuma misali ya zama tana da ciki, don an ce wasu kan yaka nan tana da ciki da wanda ya sake ta.
Na zama sai ta aure ta sai ta haihu bayan wata 6 a wani gida. Sai a ce ni sai a ce to ita ce ita sam lalle na wannan sabon mijinta ne ba na wancan ba. Ko da yake wannan a shari'a shi mijin farko in yana tsammanin nasa ne yana iya kai ƙara, sai a yi hukunci. Wanda yake a wannan zamani namu akwai hanyoyin bincike da za a iya tabbatarwa, amma a zamanin da har ƙuri'a ma tana iya kaiwa in an rasa yadda za a yi. To shine aka ce to ita ta ta ɓoye gaskiyar magana, tun da yake wannan wani abu ne wanda yake ita ta sani, saboda haka bai halarta mace ta ɓoye, ya haramta gare ta ta ɓoye gaskiyar abin da ta sani dangane da ciki ko haila. Wannan ya sa haɗuwa duk ya zama ɗaya da mahalaka lafi aramihin na ciki ko haila duk ya zama daidai. Kar ta ɓoye, ta faɗi gaskiya sai a san cewa iddanta ga yadda yake kuma ta ƙare. Wa bu'ulatuhunna haqqu bi rabbihinna fi dhalika in aradu islah. To kaga ma wani bayanin da zai nuna maka cewa bai halatta mace ta ɓoye ba. In ta da'awan ba ta gama idda ba za a ga gaskata. Saboda in ka san tsakaninta da Allah ta gama, kar ta ce ba ta gama. Domin kaga ana cewa mazajen su suka fi cancanta da su dawo da su a yayi fi dalika a wannan tara zamanin tarabbusi din. Wato idan mace tana idda kenan ba ta gama ba bayan an sake ta, to mijinta yana iya dawowa da ita, sai ya dawo da ita shikenan. Ba wai an fasa sakin ba, yanzu an yi kome yake an ake cewa wannan an yi kome, sakin wancan ya gabata an yi saki, amma yanzu an dawo, ba sake ɗaura aure ra'ayi, za ta komo ne kawai, ya dawo da ita. Matuƙar tana idda yana iya dawo da ita. In arada islaha, in su mijin da matan suna son kuma gyara, da dai an rabu gashi tana idda da nufin dai an rabu ne, kuma sai kuma suka dawo suka ce gara dai a koma da auren ne dai a ci gaba kuma a yi haƙuri, yanzu gyara kuma ake so, to shikenan sai a ce to shikenan an gyara, in an sha sasanta tsakanin su sai ta koma kawai, ba wani biki, ba biyan komi, ba wani abu. Sai dai an ji an yi sulhu ne aka ce ta ce ba haka koma ba sai ya ba da waɗansu maƙudan kuɗi, to ba laifi ya ba da maƙudan, amma dai ba a ce dama bisa ka'ida ba zai da yana iya dawowa da ita. In ce ya dawo da ita ta dawo ta matarsa ce, ko ba lura ba, matukan tana idda. To kaga wannan ya fito da ma'anan bai halatta su ɓoye abin da suka sani. Kaga idan misali Ta gama iddanta ba, misali ba ta gama iddanta ba, misali ba ta gama iddanta ba, kamar idda ya iltirabi ya yi mata, bai zo mata bisa ƙa'idan wata wata ba, sai bayan wata 3 sai mutumin shi ko dai a gyara ne mu ko mu ci gaba da auren shi, a ai wannan ya riga ya wuce, na gama idda, ta kuma sanar da ta gama ba. Shi hawa ya ce a to sai ko kuma za ka shiga cikin sauran mabiya manema kuma, alhali ta san bata gama ba, to ba ta yi haka nan ba, ko ba lura ba. Ita za a ga mace anan ana gazgata ta ne a abin da ta faɗa dangane da gaskiyan al'amarin haila, tana yi ko ba ta yi, ita ce za ta iya bada labari kuma za a gazgata. Saboda haka nan sai mu ji tsoron Allah, tana abin da shi ne. Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, gare su su mata shigen abin da yake kansu kuma wannan bisa abin da ya dace. Wannan a wancan karon na bayanin wannan bayani mai dan tsawo kan cewa wannan ya bai bayanin haƙoƙi tsakanin ma'aura biyu, miji da mata. Haƙoƙin su daidai wa daida. Wala hunna mithlu alladhi alaihin, wal kalmomi wadda suke sauƙaƙa masu ma'ana mai yawan gaske, wanda masu hikima a ƙunshe. Wala hunna mithlu alladhi alayhi, kuma sai aka ƙara cewa bil ma'ruf, bil ma'ruf, wato bisa abin da aka sani wanda ya dace kenan, abu mai kyau ke. Abin da muke cewa abu gare ka shine wanda za a baka, in aka ce kuma abu a kanka wanda za ka bayar ke. Lahunna wanda za a ba su su mata ke, alaihinna wanda ke kansu wanda kuma za su bayar. Sai aka ce to daidai wa daidai, abin da ke kansu shi ke daidai da abin da ke gare su. To wanda ke gare su shine ke kanwa kan mazajen su, ko ba lura ba, wanda ke gare su shi ke kan mazajen su, wanda ke kansu kuma shine ga mazajen su. Kaga haƙƙi ba iri ɗaya bane, amma sun yi daidai. Ita za ta ba da kaza kuma za a ba ta kaza, ba amma ba wannan kazan ba abu ɗaya bane, ko ba lura ba, ba abin da za ta bayar shi za a ba ta ba. Wato miji shi zai ciyar da ita, ita kuma ita da ciyar da shi, ai ya zama shirme, ba abin da ake nufi kenan. Wato shi akwai haƙoƙin da aka ɗora masa wanda yake ya kan zai mata, ita kuma kuma wanda ya aka ɗora shi kuma ya hau kansa ya miki. Amma in ka duba wa'annan za ka ga an yi balance, ko ba lura ba, ɗaya bai fi ɗaya ba. Wannan kuma duk bayan wannan ma sai aka ce kuma bil ma'ruf, bil ma'ruf. Ya ce ma'lum bainan nas, daidai gwargwadon abin da aka sani tsakanin mutane, saboda idan ana batun haƙoƙi kamar na nafaka, daidai gwargwado, gwargwadon hali yadda aka saba, yadda yake fi kyau ne, kuma kowa ne dai gwargwadon iyawa, ba a ƙayyade an cewa ne sai an bada kaza ba, daidai gwargwadon abin da kowa yake iya. Har kama ko da haƙƙin da aka ɗora masa ne wanda ke kan cikin shi ma bil ma'ruf, bil ma'ruf. To walil rijali alaihinna daraja, su kuma maza suna da wani mataki ɗaya rak akan su mata. Wato bayan an yi balansin haƙoƙi sai aka ce to amma miji yana da haƙƙi ɗaya birbishin matarsa. Kuma a ruwaya daga a'imma ɗinmu duk an ittifaqi, ba wata magana ta biyu ko ta uku, shine miji ne ke iya sakin mata. Ba miji ne ke iya sakin mata, mace ba ta iya sakin mijinta. Inda za a ce yadda za a sake ta, ita ma za ta sake shi, to da an barga da ka ji auren raki mara sai ya ai na sake shi yau. Saboda su mata an san su, an ce suna da su sukan yi komai, sukan kula maleji su ne kawai. In za su yi farin ciki sukan kula malejin farin ciki, in za su fushi kuma sukan kula malejin fushi. Saboda haka shi ko namiji an sa mishi balance, shi sai ya tsaya ya duba nan ya duba nan, ko an mashi ba daɗi sai kaga ya ci ya ƙare. To da ainihin ita mace an ce ita ma yadda zai sake ta haka za ta sake shi, to da al'amura ba su kyau. Saboda haka shi sai aka ce to wannan exclusively naka ne, shi ne daraja ɗin. Kada wani ya fassara shi da wani abu. Na yi ina faɗan wannan, ina magana nake cewa akwai wani channel ɗin Kirista na Larabci, na taɓa ɗan sauraron suna magana dangane da Yadda musulmai suke faɗa da junansu. Wata na sai na saurari, sai na ga suna soki burutsu ciki har da wannan aya suka karanta. Sai suka ce wala kunna mithlu alladhi alayhinna, sai suka ce walil rijali alayhinna daraja. Suka ce wannan ya nuna kenan an danna mata. Sai ce a to wannan dai kuma alqur'ani dai littafin mu, kuma ko lokacin annabi dai ba ana rubutawa ne a raba mu mushrikai ba, mu muka san fasarar su. Saboda ku tambaye mu, ba inda aka ce dama ne mace tana ƙarƙashin namiji ne sai ya juya ta yadda ya ga dama. Wannan wanda duk ke da hankali da fahimta zai iya gane wala hunna mithlu alladhi alaihinna gayan adalci, wanda aka ce aure haƙƙi ne tsakanin ma'aura biyu, yarjejeniya ne aka yi tsakanin mutum biyu na kuma kowa ya sa hannu, kuma kowa dole lazim ya cika ɓangaren a yarjejeniya. Na ma al'ada an ɗauka ita mace kayan mutum. Har al'adun gargajiya ga sunan iri da har yanzu wannan ma kabilu da suke da al'adunsu, wasu ma sun shiga musulunci amma duk dai suna yin al'adu. Dama can ita mace tun a al'ada can dama kayan mijinta. Za a ce ya mutu ya bar raƙuma kaza da shanu kaza da gonaki kaza da mata kaza, sai a raba gado, kuma aka raba har da matan. Har yanzu akwai wasu ƙabilu a nan Najeriya na suna gadon mace, sai a raba gado. Saboda haka an ɗauka su suna cikin jimlan tarkacen miji. Saboda haka shi miji yana ganin ita matarsa kayansa ce, yana sarrafa ta kawai duk yadda ya ga dama. Akwai ma wani sasantawa da nake tsakanin mata da miji, sai wani ya ce ko dai shi mijin ya ce ko ta bai da nake so ko kuma final kawai. Na ce ai ba ka ake ba, kowa yana da haƙƙi ne, kana da haƙƙi tana da shi, ba wai za a ji naka ne kawai shikenan ko kuma a da ya kare ba. Yawa a yarjejeniya ne aka yi, kana da haƙƙi tana da haƙƙi, haƙƙinka ka bata naka ka bata, haka abin yake. Amma ba ce wai kai ne kawai kai ga abin da kake so ko abin haka nan ko kuma shi kenan maka. To sai kuma aka ba aka ce to amma maza suna da wani fifiko guda ɗaya, mataki ɗaya rak akan mata. Kuma aka fassara mana fifikon menene shi? Haƙƙin saki. Shi kenan, karka da ba na biyu. Haƙƙin saki shine namiji ya fi matarsa kai, shi zai iya sakin ta, ita ba za ta sake shi. Amma kuma wannan ba yana nufin ita kuma in ba ta son auren shi dole ta zauna da shi. Ita in za ba ta buƙatar auren shi ba sakin shi za ta yi ba. In ta ga ba ta son shi ita za ta kai ƙara ne. Ta ce menene? Ta ce ba ta bukatan aure da wani, kuma ba wanda ya isa ya ce da ta. Sai a gaya mai to kaji wancan ba ta bukatan aure da ce, to yana neman dai a dai haƙuri dai, shi dai yana nan dai yana so. Ce to kin ji dai yana nan yana dai so dai. Ce to ita dai gaskiya ya ishe ta. Ce to ita dai sai a ba ta lokaci. A ce to a je dai a dan sai a kare, ce to a dan je dai a ga yadda za a yi dai a dan sulhunta. A ce ba za wani abu ne da yake baki so wanda yake in ya bari ta ce aiki sam auren shi ne ya ishe ta kawai, ba kuma ta buƙata kawai an gama. To ba wanda yake tilasta in aka yi aka yi aka yi, to akwai hanyoyi, ko in ya gaji ce to tun da abin ya gama kanan to shikenan shi ya sani, to an huta. In kuma ce to shi gaskiya bai yadda ba sai ta biya shi wani abu, to shine ake ce ma kuɗi. To ta nan ita mace za ta iya rabuwa da mijin. Amma shi ko in ya ga baya bukatan aure da ita ba sai ya kai ƙara ba, ko to ce gaskiya matar nan gaskiya ya gaji da auren haka, shi ba sai ya kai ƙara ba, shi yana iya cewa ya sake ko ba lura ba. To shine darajar da yake da. Wallahu azizun hakim, Allah buwaye ne kuma gwani. Ba kana ganin irin gwaninta irin na Allah ta'ala. Da aure al'adan gargajiya ne, so Laraba suna da al'adunsu kamar yadda ma kabilun nan suna da al'adu, ko yanzu kabila ta suna da al'adu daban-daban. Mu nan da yake an daɗe da musulunci waɗansu an dandanna waɗansu al'adun an manta da su, amma wasu ayyukan suna tasiri a tsakanin musulmi, kamar na maguzawa har yanzu da ɗan tasirin shi a tsakanin musulmi za ka gan shi. Abin da ya kamata mutane su fitar da duk maguzancin da ke cikin al'adunsu ne, cikin addinin su kamar su ke da ƙa'idan addini kawai. Amma mu ma kan sha mamaki in muka je wasu kabilu suna faɗan wasu abubuwa saboda su aban al'adunsu ne kawai, musamman wanda suke bin addinin Kirista ɗin, wanda ke shi addinin Kirista bai da shari'a, ba shari'a a ciki sam. Ko da na Yahudu ma, ko da shi an bata kai kamalan wannan ba, don wanda ita shari'a ta share shari'o'in baya. Ko da zaka ga da ƙa'ida a wajen zaka ƙa'idan wanda ba zai yiwu ba ne, ko kuma ba dai zamanin sa ya wuce, ba zamanin da za a iya yin wannan. Amma wannan ita wannan ƙa'ida ita ce wanda za ta iya zama har abada. To yanzu zaka ga mutane da yawa suna ta ƙoƙarin su yi wasu dokoki na zaman iyali, ana ta yi a ƙasashe da suke rai sun ci gaba, yau wannan ai wannan, gobe ai wancan. Sai ka ga bayan an ɗauki shekara da shekaru sai su ɗauko wani abu wanda yake dama akwai shi a addinin musulunci, sai ce fa haka za a riƙa yi. Ana nan ana nan kuma sai ku bi su Wani wanda suke suka sun ɗauki wani abu sun ji ba daɗi, sai su fara ɗaukan wani mafita, sai su koma wani abu, sai sun daɗe kila sai su dawo su ga wannan ya mafi. To mu ko ba mu da wannan matsala, saboda wanda ya halicce mu ne ya mana doka. Kamar su a wajen zaka sun ce saki lallai ba zai yi ba sai a kotu. Mutum ba zai saki matarsa ba sai dai a je kotu a raba auren, sannan kuma a yanka mata rabin dukiyarsa a bata. Kuma wannan ya janyo musu bala'o'i iri-iri. Mutum ya ga cewa yanzu in ya je ya ce ba ya son matarsa da aure, za a ɗibi dukiyarsa biyu a bata rabi, sai kutun kutun yadda za ta yi ta mutu. Da za ta yi za ta ga ainihin ana sai bayan ta mutu sai a gano a sheshe kashe, ai ya ta rusa kuka. Ko kuma ita in kun ba ta son shi, na ga irin wannan akwai wani shiri da suke a reality, suka nuna wata mata ta biya wani kuɗi ya kashe mijinta a wannan America ne. To sai inda sai rashin sa'a, ashe wanda ta biya kuɗin ashe ɗan jami'in tsaro ne, ɗan sanda ne marasa uniform. Sai je headquarters ya faɗa ga wata mata ba ta ɗauke shi aiki ya kashe mijin. Sai suka ce to yayi daidai, yanzu a shirya. Yana nan sai ran da ya shirya cewa ya ce to a kike so ce bi da zaka yi ko fasa kanki zaka yi ko zaka baka shi za ka yi yau da kare da wajen. Ya ce to shikenan, har ta ba shi gafa zai. To shikenan sai aka je da wannan mijin din, an gaya mishi dama ya hankali da ita ga bayani, amma ya bi a hankali suna. To wannan aka gama shirya an ɗauki maganar ta a cikin telefon, suna magana da jami'in tsaro. Sai aka je da sun iya wani dabarori, aka ya kwanta ya kwashangwar, aka shashafa masa wani launi mai kama da jini, aka yi kama an tsatsaga shi irin dai na aka ɗauki hoto. To sannan sai da yamma aka yi mata, aka ce an kashe wani mutum amma na tsammanin mijinki ne, ko za ki zo ki gani? Sai ta ce to. Sai aka je wurin da aka ce amma sai an ɗauki gawan ma an tafi da ta asibiti. To amma dai bari mu duba mu nuna miki hotunan da aka ɗauka ko shi ne aka nuna, ta dinga kwarma ihu tana ta kuka, wai mijinta ne gashi an kashe shi. Sai aka ce a ana ba ta haƙuri haƙuri, tana ta kuka. Sai aka ce to yanzu akwai dai kayan sa na nan a charge office, ko za mu je ki karɓa? Sai ta ce to mu je in karɓa, tana ɗan kukan ta haka. Yanzu je can kawai sai suka ce to ana tuhuman ki da yunƙurin kashe mijinki. Ta ce ya ita ba kaza kaza, sai aka ce ya fito. Sai ta gan shi kawai. Da aka jira shi, to tana so in mutu kuma aka nuna na mutu. To kaga wannan kuma akwai wani shi wannan shi ba wani littafi na karanta, wannan na gani a talabijin. Wannan kuma na karanta littafin wani wanda ainihin shi kuma yana son ya aure, da yake a dokan su ba za ka yi aure kana da aure. Saboda haka sai ce ma matarsa ta zo su je wani gari hutu. Suka shiga jirgin ƙasa, suna cikin tafiya sai ce wani cikin ga tauraro gunin ban sha'awa, ai wata gunin ban sha'awa. Sai ta zo ta leƙo, sai sun kuɗa ta wuri, ta faɗi akan wani dutse ta gungure nan suka yi tafi. Sai dawo ya auren, ashe bata mutu ba. Wani manomi ya zo sai ya ga mace duk ta kukkuje a gonansa, ya ɗauke ta ya je jinyanta. Ana nan ana nan wata na sai aka kira, sai ga 'yan sanda sun kawo ziyara. Wannan kuma duk da irin dokoki da sukan kakkafa irin nasu, wanda yake dokan mutum malam in ya kafa dokansa sai ka ga ba za ta yi ba yau da kullum. Amma in Allah ya doka, azizun hakim, haba malam, Allah ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shi abin da ya faɗa sai kaga shi ne dai mafita. Ko dan adam ya gama zagaye zagayen shi dai, wannan ne mafita gare shi. To shi ne shi yasa kuma ainihin matsalolin iyali kaɗan ne kake ganin shi a tsakankanin musulmi. In kuma ka gani to an kauce ma shari'a ne, an kauce ma shari'a ne, za a bi shari'a lafiya. At-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki biyu ne, amma wannan magana ce wanda yake a dunkule. Abin da take nufi saki da yake iya yiwuwa miji ya dawo da matarsa, amma sai ba a faɗa ba, amma abin da yake nufi kenan. Don abin maganan gaba ya nuna haka, ko ba lura ba. Sau da yawa magana ba sai an wannan usulubin alqur'ani ne, sai a dunkula magana amma akwai takdira da yawa. In ba an zo da takdir din ba, ba zai fassaru ba, ko ba lura ba. Akwai su da yawan gaske za ka ga irin wannan. Sai biyu ne, ma'ana ba a ce, ma'ana in kaga mutum yana zaune da matarsa, sun shi da matarsa suna aure, sai aka ce ai ya taɓa sakin, ya taɓa sakin ta, a kaga dama igiya uku ne, to ya katsa ɗaya ke, ko kuma ai har sau ɗaya taɓa saki, ai ya har sau biyu ma, a to kaga saura igiya nawa? To in kaga an ce ya taɓa sakin ta, aka ce ai sau uku, zai yi wani suna zaune tare? Ba zai yiwu. Kaga ma'anan saki biyu ke, ko ba lura ba. In aka yi na uku an gama. Wato sakin da yake iya mutum ya dawo da matansa sai idan dai biyu ne.
Wannan ko kaɗan ba yana nufin mutum yana iya ce ma matarsa ya sake ta saki biyu ne. In ce ya sake ta saki biyu, ya kamata ya sha bulaloli daga 79 zuwa ƙasa, saboda ya zo da bid'an da ba a san ta ba. Ba a san ana ce mace an sake ta saki biyu ba a kalma ɗaya, ballanta na uku. Ko ba lura, abinda ake nufi ya sake ta tana idda ya dawo da ita, ba shi muka karanta baya ba, suna wa bu'ulatuhunna haqqu bi rabbihinna fi dhalika in arada islaha. To wannan yana iya a saki na ɗaya, yana iya kuma bayan an saki ne, amma ban da bayan an na uku. To in aka yi saki biyu ɗin nan, fa imsakun bi ma'rufin, ko dai a riƙe a kame da abin da ya dace, wato in za a yi zaman aure a zo a yi, wato yanzu ba za a sake sakin ba kenan. Bayan an saki na ɗaya da na biyu, kar a sake sakin kuma yanzu an yadda za a ci gaba da zaman aure, to a zauna in zaman shi ya fi alkhairi. Aw taslihum bi ihsan, ko ya ƙyale ta bisa kyautatawa. In yaga kuma in ya dawo da ita a karo na biyu din, ba ma zaman arziki za a yi ba, saboda ko da ya sakin ma dai ya dai yana ganin dai shi dai ya bukatarsa dai ba dai buƙatar aure da ita, to kar ya dawo da ita kuma a shiga cutarwa, a shiga cutar juna, sai a ƙyale kuma ta gama iddanta, idda na biyu sai aurenta an gama. Ko ba lura ba, ma'ana kenan. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa an yuqima hududallah. Ba zai halatta gare ku ba, ku mazaje ke, ku riƙi wani abu na abin da kuka ba su, su matan kenan. Sai dai fa idan ma'aura biyu ɗin nan sun ji tsoron ba za su tsaye da iyakokin Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi maftadabi. In kun ji tsoron ba za su tsaye da haddodin Allah ba, to babu laifi na abin da ainihin za ta nemi fansa da shi. Wannan togo aka yi daga rashin halaccin karɓan kuɗi daga wajenta ko wani abu bayan an sake ta. Wato kenan idan suka ga za su yi aure ɗin, idan suka ga za su yi aure ne ya fi kamata su yi, to shi kenan sai a dawo a cigaba da aure bayan ya sake ta biyu ke. In suka ga aure ne kamata a yi, to sai a dawo a cigaba da aure, ya dawo da ita ke. Idan kuma ya ga cewa a lalle ko an dawo ma dai ba dai zaman arziki za a yi ba, to a ƙyale ta ta gama iddanta, zance ya ƙare, shi ke. Ko ba lura ba, to kuma ba zai halarta bayan ya saki mace ya ce ta bashi wani abu. Nan bai kamata a kawo batun sadaki ba, saboda shi sadaki ainihin mace tana cin sadaki duk cikansa bayan an taɓa an gama. Saboda haka sai dai daga abin da suke da shi wanda ko ana zaune tare sama ya ba ta kuma ya ce zai ƙwace, sai ya ƙyale ta duk kayan ta. In ma ya ba ta kintsar ne, wanda yake cikin, ko da ya ba ta kintsar ne dukiya mai yawa, to ba zai karɓi komi daga ciki ba, kayan ta. Kamar suna aure ya ba ta gida da mota da gwalagwalai da ko duk abubuwan duniya duk, to duk kayan ta sai ta kwashe kayan ta. Ba zai ce ai dama don muna zaune lafiya ne na baki wannan, ba ni kayana ba, ko ba lura ba, ko kuma ya ɗauki wani abu da ko ma menene ba duk nata. To wannan batun cewa sai in an ji tsoron ba za a tsaye da haddodin Allah ba a wajen komai ɗin, wato kenan sai shi yana son ta komo, ko ita kuma tana tunanin cewa kai gaskiya ita dai ya ishe ta. To wannan kamar yadda muka faɗi akwai mafita. In shi ne kenan yake so a yi ko ita ko ba ta so, to in ta ce to ta bashi wani abu, shi kenan a gama, shi ke. To wannan yayi. Wannan kaga karɓan wani abu da a babin hul'i ba a babin saki ba. Amma a babin saki ana karɓan wani abu, ba a karɓan komai. Shi ma hul'i da mubarra ana ce ma akwai wani abu da ake ce hul'i, akwai wani abu da ake ce mubarra, duk sun yi kama. Ana cewa duk ana iya karɓan wani abu daga wajen mace. Hul'i yana nufin ita mace ita ce ba ta so, mijin yana so, ita ba ta son auren shi ko yana so, ko ita. Mubarra kuwa sun barantar da kansu duk kansu, shi ma baya so, ita ma ba ta so. To amma wa'annan duk ana cewa a babin ba cutarwa, banda cutarwa. Idan mutum yana cutar da matarsa da duka masala da walaƙanci da sauransu, to wannan babu ba za ta bashi ko kobo.
Idan ya ƙi sake ta, ana iya sakan mashi. Ko ba lura ba, saboda idan aka duba aka ce mubar bin nan da cutarwa, to ba batun ta bashi wani abu ne, ce ta bashi wani abu. In dai ba ta son shi ta bashi wani abu, sai aka duba aka ga ai yana lakaɗa mata duka, sai a ce ko kobo ba za a baka. Akwai wani da ai wani kes aka kawo min, wani mutum ya yi ma matarsa duka, kuma aka zo ce a yi hulɗu. Sai aka ce wai an je wajen alƙali, alƙali ya ce shi kuma mutumin ce sai ta bashi wai 25,000. Mutumin ƙauye, 25,000 ɗin kuɗi ne mai yawa, ba za ta iya biyan kuɗin ba ita sam, ko 1,000 ba za ta iya biyan shi ba. To lokacin aka kawo wannan magana sun ce in ji alƙalin zai ji magana ta, zan ba shi shawaran abin da zai yi. A ce mashi anya da za a ba shi 25,000. Don ya san ba ko kowa ba da shi, sai ce to a ce anya da za a ba shi 25,000. Sai ya ji daɗi, sai kuma bayan an gama ce sai a ce to kuma tun da ka buge ta yanzu an yi lissafin dukan da kai mata 60,000 ne. Saboda haka yanzu za sai ka kawo 60,000 ta cire 25 ta baka. To kaga da aka yi haka nan sai alƙalin ya ce to shi kenan, sai aka haɗa yanzu kaga yanzu sai ka kawo ciko kenan. Sai ce a to ya fasa. To dama tun farko bai kamata ya zama ya karɓi kowa ko kowa. Lakaɗa mata doka yake, an ce ma wai zai ɗauko wani abu a kanta, sai ya hau kanta ya ɗauko. To yi ne taka ta ya hau ya ɗauko a mai shi da kujera. To idan akwai cutarwa ba batun hulɗi, ko ba lura ba. Hulɗi sai idan haka kawai ne duk zaɓin kanta, ita ta gaji da auren, ba ta buƙatar auren shi, amma banda nafaka a ciki da kiswa da ire-iren waɗannan, shi ba a ce mishi cutarwa. Idan misali baya iya ciyar da ita ne, ba sunan shi cutarwa ba ne, ko ba lura ba. Ko kuma baya bata wani haƙƙi cikin haƙƙoƙinta, in ta yadda ta zauna da shi ba komai. Abin da muke nufi da cutarwa ya haɗa da duka da cin zarafi da sauransu, shine cutarwa. Banda ta ce ainihin baya ɗinka mata tufafi masu kyau, ko ya ƙi sai gwalagwalai, ko ya ƙi kaza, banda waɗannan. In waɗannan ne, in ta yarda ta zauna da shi akan waɗannan ba ko ba lura. An fahimta ai, cutarwan sai kaman batun kaman duka da walakanci. To tilka hududullahi fala ta'taduha, waɗannan abin da muke karantawa. To kuma kun ji kun san al'adun gargajiya da yadda mutane suka da dokan da gwamnati ta kan kakkafa na ko na aure, kun san an suna dokoki. To wa'annan idan al'adan gargajiya haka ake yi, al'adan gargajiya ne. Idan kuma gwamnati ta kafa doka don maslaha ta majalisa ta tattauna aka kai aka yi doka, duk an yi. Amma wannan abin da muke karantawa ba ra'ayin wani ba ne, ba al'adan garin ku ba ne, ba kuma 'yan majalisar garin ku ne suka zauna suka tattauna suka shirya wannan. Tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah, Allah ne ya ƙayyade yake ga inda za. Saboda haka tunda iyakokin Allah ne, fala ta'taduha, kar ku yi masu shigi, kar ku iya ƙetare. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Waɗanda suke ƙetare iyakokin Allah, waɗannan su ne azzalimai, waɗanda suka zalunci kawo kansu. Kuma kaga a cikin wannan nan ma mai tafsiri sai ce tafsiru huwa bai ma fasara ba, sai ce tafsir ma a sarari ne, ba sai an fasara ba ma. Kaga wato kenan a wannan tun da yake iyakoki ne na Allah, wanda ya saba iyakan Allah da wa zai gamu da? To kaga ko ba zai batun gamuwa da Allah. Kar ka ɗauka wannan kawai da ma al'adan garin ku ne shikenan, sai dai mutanen gari su maka tsoro, shi ka gan shi nan yayi kaza kuma ba haka ake a garin nan ko. Idan kuma dokan gwamnati ne kira ka yanzu tsoron ɗan sanda a kama shi a kai shi kotu a mishi tara. To wannan dokan Allah ne, saboda haka mutum ya ji tsoro, saboda in ya saba ma dokokin Allah din zai gamu da Allah. To Allah kuma yana da jahannama. Kawai ba sassauƙan abu ba ne, iyakoki ne na Allah. To kuma wanda ya ƙeta iyakan dokokin Allah zalimi ne wannan duk dokoki na aure ko ba na aure. Amma wannan ya zo ana magana akan aure ne, sani cewa wa'annan magana da muke ba wai kawai mu ne muka zauna muka tsara ko kuma ra'ayin mu ba ne ko sa mu ko al'adar mu ba ne, dokokin Allah ne. Fa in talaqa fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayru. To zawjan ghayra ko zawjan ghayra.
Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. In ya sake ta bayan nan, to kun ga cikon maganan talaqu marratani ke. Ba sai an ce talaqu marratani ba. To fa in talaqaha, in ya sake ta bayan biyun kenan, ya sake ta yanzu na nawa kenan? Na uku kenan. To fala tahillu lahu min ba'du, ba za ta halatta da shi bayan wannan saki na uku din hatta tankiha zawjan ghayra, har sai ta auri wani miji ba shi ba. In ya sake ta bayan saki biyu na farko da muka ambata a talaqu maratani, kaga talaqu maratani wanda ake iya dawowa a zaman aure ke, amma in yayi na uku ba kuma batun a dawo a zaman aure ne ba, ba komai, ba za ta halatta gare shi ba bayan saki na uku har sai ta auri wani miji ba shi ba, aure sahihi da'imi ba munqati ba, kuma ya take shi mijin na biyu da ya aure ta, ya aure ta aure sahihi, ya take ta take sahihi, lazim ne wannan. Dole ya zama ba da unwanin a ɗaura aure kawai shikenan sai ta fito kuma ta aure, na sai an yi auren sosai hissan wa ma'ana, ya zama an yi sahihin aure, tako da shubha bai ba ko kuma da akadi fasidi duk ba zai warkar ba. Ga misali za a yi akadi fasidi ko da ya take ta bai yiwu ba. Haka kuma da ainihin za a yi akadi sahihi amma ya zama bai take ta ba, ko kuma takun ba sahihin taku ba, to duk bai yiwu. Ko kuma auren nan lazim ya zama aure da'imi banda munqati. Wato idan har ta aure wani bayan wani ya sake ta uku, to in ta aure wani suka rabu da wannan ɗin ya sake ta, to yanzu tana iya auren wancan miji na farko. Fa in tsallaqaha, in shi miji na biyu ɗin ya sake ta, kun ga ba a faɗi wannan ba, amma dai fasara ke fasara shi a luga bai nuna ba. An ce fa in tsallaqaha a farko fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayru. Wannan ka ɗauki wannan ayan ba tare da ka jingina da tun na farko ba, ma'anansa in miji ya saki matarsa kenan ba aure sai ta aure wani, abin da yake nufi kenan ko. Amma da ke ci gaban magana ne, can an ce a talaqu marrata ne, to nan kuma sai aka ce fa in talaqaha, in dai sake ta ma'ana na uku, to ba za ta halatta gare shi ba sai ta aure wani miji. Fa in talaqaha, in shi mijin na biyu din wanda ta aura aure sahihi, ya take ta take sahihi ya sake ta, fala junaha alaihi ma an yataraja'a in zanna an yuqima hududallah. Ba laifi gare su da ma'auran biyu da mijinta na farko wanda ya sake ta ɗin nan uku, sai ta auri wani ya sake ta, to ba laifi gare su su biyun da mijin farko su in suna zaton, wato sun tabbatar kenan, zan ne kan zo da nufin sakan kan cewa yanzu in tabbatar in sun dawo za a yi zaman arziki, za a kiyaye dokokin Allah, ba za a koma irin kwamataran da aka yi da ba. In sun tabbatar za su bi ka'idodin Allah kuma a zauna ba don cutarwa ba, to ba laifi su sake aure. To Allah kuma ya sake cewa fa wannan fa ce in zanna an yi kima hududallah, zanna a nan yana nufin menene? In suna zato yana nufin in sun tabbatar ne. Wato hududallah ya ce da min huquq zawjiya, na haƙoƙin zai ba ta haƙƙin ta ba shi nasa a zauna lafiya, za a aure ne tsakanin ga Allah. To in sun tabbatar za a yi wannan za a yi, to ba laifi su sake aure. Kuma Allah ta'ala ya sake yana cewa tilka hududullahi yubayyinu liqaumin ya'lamun. Wa'annan iyakokin Allah ne yana bayyana mutanen da suke da sani. Abin da aka sani dangane da suke, ba a san ana sakin mace saki uku a kalma ɗaya ba, a ce an sake ta saki biyu ko saki uku, ba a san ana yin haka nan ba, ba a san shi ba sam sam. Amma an ce irin ta ya fi auko a lokacin annabi ya ta faɗa yake matar ta kuma ce tun yana da rai za a fara wannan abubuwa. To kuma wannan shine sunnan annabi. To amma daga ba akwai sunnoni bayan annabi ya tafi, akwai wasu da suka fito da sunnoni, sunnonin sarakuna kuma aka ce in an sake saki uku yayi. To wanda yake son ya bi sunna annabi, sunna annabi ga hadisi, wanda kuma zai bi sunna wata sunna kuma dai to ya sani wannan sunnan ba ta annabi bace. Wannan sunnan ko ta waye kuwa? Kan ji akwai wasu masu azun suka riƙa bayyana cewa akwai wanda yake cewa ainihin sama gab take taimako ruwan duwatsu, ina ce muku annabi ya ce ko kuma kuna ce man wane ya ce. To sai a ce ga abin da annabi ya ce, wani sai ya ce eh haka ne annabi ya ce, amma wane ya ce kaza, ya ce to annabi ya ce kafi wane sanin annabi ne, wai to sai a bar na annabin a koma na wannan wane. Wannan hikima ce ko wauta? Wannan ba hikima ba ce.
Ko da wannan mutumin ya fi ni sanin annabi, amma dai annabi hujja ne gare ni, shi ko ba hujja ba ne. Ba da za in je wajen Allah in ce to ai wane ne ya ce, sai a ce ma ina ka ce maka kaza wani, abi Allah wa abi uwa ne aka ce. To wa idza talaqtum an-nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. Idan kuka saki mata suka kai ajalin su, wato idda ne abin da iyakan tarabbusi ɗin nan, salasatu quru ɗin nan, wato suka yi gab da za su kai, don akan faɗa ka nan a lugan alqur'ani ya kace in idza qumtum ila salati fasilu kaza kaza, ana nufin in za ku miƙe zuwa ga sallah ne. To in ajalin su ya kusa kaiwa ke, fa amsikuhunna bi ma'rufin, to ku riƙe su bisa abin da ya dace, aw sarfuhunna bi ma'rufin, ko kuma ku ƙyale su gama iddan su su tafi, aure ya kare shi ma in shi fi dacewa. Wato abin da in za a dawo da su din, za a da in mutu, wato ma'ana in mutum ya saki mace, mai da bin mufradi din a gane, idan mutum ya saki mace sai ta kusa gama iddar, in ta gama idda kamar an gama ba zai dawo da ita ba, ko da yake ana iya daura aure sabo in a fardin saki raji'i ne. To idan ya sake ta sai gab da za ta ƙara iddar sai ga yana bukatan ya dawo da ita, to sai ya je su sasanta a ce zai dawo da ita, ko da ke ya sa mai dawo da ita ko da ba ta yadda ba ne, in ba ta yadda ba kuma wannan wani sha'ani ne daban, tana iya kai ƙara, yake ba ta bukatan aure da shi. Amma in ya ce da ya dawo da ita ta dawo, to dawon nan ya zama bil ma'ruf, ya san cewa an dawo shine a ke ta alkhairi, shine ta alkhairi. Ko kuma in ya ga cewa to kai gaskiya ma ko an dawo za a koma abin da ake da yanzu dai a bari kawai, to sai ƙare ta gama iddanta, an gama a wanye lafiya. Shine ausar hukunna bi ma'ruf, ko ku ƙyale su gama iddan su, ko ku dawo da su amsu ko wannan din kenan, ko kuma ku ƙyale su akan hukunna din kenan, duk dai wanda aka ga ya fi dacewa. In komen ya fi dacewa a dawo a cigaba da aure, to a dawo. In kuma ƙyale su gama iddan su a fasa auren shi ya fi, to a yayi wannan. Wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu, kar ku riƙe su da cutarwa don ku shishige, kamar yake kai ko idan ta kusa ƙariya yanzu za ta je ta aure wani tun da zai sai ya za ta tashi ciwo sai ya dawo da ita, amma ba nufin ya dawo da ita ba ne, sai ya dawo da ita ya su don ya cutar da ita. To kar ku yi haka. Ya hana ta aure, sai ya hana ta aure. In ya ga idan ta fi ƙara ya ce to ai ya fasa, ya da ba ya sai ba, ya dawo da ita. Sai ya in ya in sai mata jinkirin yin wani auren, a daɗe a daɗe, sai idan ya sai ta daɗan da su an waga alama bai maka mata ma tun farko ya dawo da ita ba, saboda haka yanzu ma dai bari zai sake sake, sai ce ya sake sake, sai kuma zuwa can sai ce kai ya ta ma dawo da ita, dun dai ya mutsa mata lissafi. To ba kwai haka nan ba, kada ku yi haka nan ma'ana. Wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa, wanda bai aikata haka nan ba yana nufin aure ba ne ya dawo da matar, yana nufin kawai ya cutar da ita ne don ya hana ta yin aure, to ya zalunci kansa. Kuma Allah ta'ala wala tattakhidhu, ya ƙara da cewa wala tattakhidhu ayatullahi huzwa, kar fa ku ɗauki ayoyin Allah wargi, abin wasa. Na'am, kamar da nake faɗi a yanzu, idan al'adan gargajiya ne ko dokan hukuma, shikenan, ko na al'adan gargajiya za a aibata ka a gari, a ce gashi nan yayi abin da ba a yi, a ce yayi abin kunya, kila ma ƴaƴanka ma a riƙa masa gori. Mutum in ya ga zai ɗauki wannan yana jin nauyin mutane ne, ko in kuma dokan hukuma ne yana jin tsoron za a kama shi a kai shi kotu a ɗaure shi. To dokan Allah in ma zai iya wargi da al'ada ko dokan gwamnati, to dokan Allah kar ku ɗauki dokan Allah fa kayan wasa. Tun da kaji ya ce Allah ya ce kada kai, kada fa kai ne. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. كتنا da ni'imomin Allah gare ku da abin da ya saukar maku na littafi da hikima yana muku wa'azi da shi. Wanda yake da ba dun wannan ba malam, da kuna nan kuna maguzanci. Da kuna nan kuna maguzanci da dabbanci, da dai kuna iya ganin dai waɗanda suke su ba su san ƙa'idodin Allah ba yadda abubuwa suke gudana kankanin su. To ku tuna da ni'imar da Allah ya muku, shi ya tsama shi ku nuna muku hanyoyin da zai fice ku a aure ko ma a sauran abubuwa wanda ke ku al'amarin ku lafiya lau wajen rayuwanku, da kuma ainihin an ɗora muku hanyoyi ne waɗanda suke in kun bi tsiranku ne duniya da lahira. Na wa'annan dokoki tunda na Allah ne, har wala in mutum ya bi su ya yi ibada ne, ko ba lura ya yi ibada ne, zai sami lada ne wajen Allah, a sakamakon sa sai ya sami sakamakon aljanna, kamar yadda in ya saba zai iya shiga wuta. Saboda haka ba wai kawai maslahar rayuwar duniya ne kawai, a dokoki ne na Allah, ibada ne, har wala yau maslahan ka ne duniyanka da lahiranka.
Bin dokokin Allah bauta masa ne akan komi ya umarni ko ya hana, abin da yake ayi ayi, abin da yake a bari a bari, ko a menene, ko a ci ko a sha ko a sutura ko a aure ko a gini ko a ina ne. To bin dokokin Allah ibada ne gare shi wanda zai kai ka ga rayuwar har abada gobe kiyama a aljanna. Ka gani? To da mai kamanta wanda ba musulmi ba suna aure ba, kuma a suma abubuwa ya shirkice masa a sha wahala, kuma a mutu a shiga wuta. To kai ko da mai kamanta gashi an sa maka dokoki masu daɗin wanda za su kyautata rayuwarka ta duniya, kuma ka sami lada gobe kiyama ka shiga aljanna. So ya ka gani malam da mai kamanta? To ku tuna da wannan ni'iman Allah ya saukar muku da littafi da bayanai masu hikima, yana muku wa'azi da shi, wanda yake a cikin shi akwai tsiran ku duniya da lahira. Wattaqullaha wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim. Ku tsoron Allah kuma san cewa Allah ya san komai. Ina jin za mu iya nan ƙara gaba ko? Wa idza talaqtum nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Idan kun saki mata suka gama ajalinsu, ko wato suka gab da gama, suka isa idan su kenan ya kusa karewa, to kar ku hana su su auri mazajen su in ya su sun yarjeje sun yarda bisa abin da ya dace. Idan wannan ana magana kuma da waliyai ke, kamar yarka ta auri wani, sai mijin ya sake ta, sai ta zo sai ta gama idda da ta idda kafin ya kare sai ce to zai dawo da ita. Ko wannan haka ne, sake aure ne, ya zo a babin sake aure ne, ba komai ba, ba komai ba in sun gama, afwan, wato in wannan ana nufin in an gama idda din, bayan ta gama idda kenan yanzu ta tashi a matarsa, wani na iya aurenta, sai ya zo ya ce shi ma dai ya dawo dai a sake a ɗaura aure. To ku waliyai kar ku ce ba ku yarda ba, to wannan da ya sake ki din ake gama idda shi za ki sake koma ki aure shi ba zai yi ba, to kar ku yaka. Wannan ya zo da sigan ana magana da mazaje ne, saboda haka a fahimci cewa ana magana da waliyai ne, amma a iyakan sanin mu ita mace ita ta fi cancanta fiye da waliyinta dangane da aure. Sai dai idan ya zo a farko farkon al'amari da yake mutane sun ɗauka ‘'ya'yansu kayansu ne. Duk ma a cikin asbabun nuzul an kawo batun cewa ma akwai wasu ruwayoyi guda biyu, wannan yana cewa wani ya hana ‘'yar uwarsa ne ƙanwarsa ta aure, ta koma ta auri mijinta da ya sake, wani kuma sai ce a wannan ruwayan wani ɗan aminta ne ma ya hana ta. To ta yiwu haka ɗin ne, amma dai ba su da walici. To kuma hatta mai walici uba ko kaka, walicin bazawara haƙƙi ne nata, ita take iya miƙawa. Batun aurenta yana hannun ta ne, ba yana hannun mahaifinta ba, ko ba lura ba. Bazawara ko mai ko da take hukuncin ta, wanda take hukuncin bazawara, akwai wanda take bata taɓa aure ba amma ta shiga cikin hukuncin wanda ta taɓa aure a wannan babin, kamar irin yadda yanzu 'yan mata sukan je makaranta jami'a su shekaru su karatu kansu ya bubuɗe, to irin su sun koma hukuncin zawarawa a wajen batun auren su suka fi haƙƙi. Wanda ainihin bata san kan gadon abubuwa, bata san waje, bata san mai maslahan kanta ba, shine ubanta ke da iko ko kakanta. A wajen mutum uba da kaka kawai suke da walici, da uba da uban uba su ne kawai suke da walici. Ana cewa to wanne ne yafi tsakanin su, ana cewa daidai suke, amma idan suka yi akadi ya zama tarihin shi ya zama daidai wa daida, ana iya zartar da na kaka akan na uba, ko kuma suna cewa sun saraya gaba ɗaya, amma ba zai nisanta ya zama da abi fifita na kaka akan na uba ba. Kaka uban uba banda uban uwa, ko ba lura ba. Kaka guda ɗaya kawai, da uba da uban uba su suke da walici akan yarinya wadda budurwa wadda bata balaga ba. Amma in ta balaga to girmamawa ne ya zama haƙƙinta yana wajen iyayen, tana da haƙƙi ta da yardanta. To ba a hana su wannan, ana batun in ta aure bayan ajali ya ƙare, sai kuma shi mijin da ta aura sai su da shi da ita suna son sake koma sake yin aure. Ana iya sake ɗaura aure in idda ya ƙare, in idda a sakin farko ya ƙare ko saki na biyu ya ƙare, to ba komai kenan. In tana idda zai iya komar da ita, amma in ta gama idda sai sake ɗaura aure. In dai ba saki na uku ba ne wanda shi ba zai a sake ɗaura auren ba, zai ta aure wani. Zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan abin da muke faɗi ne, ana muku ana wa'azi da shi, wannan abin da muke karantawa ne ga wanda ya Kasance daga cikin ku ya imani da Allah da ranar lahira. Shi ake mawa'azi. Wanda imani da Allah, Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa, mahaliccin kowa da komi, wanda ya aiko manzonsa da saƙo, ya kuma san cewa za a mutu, za a je ga Allah, kuma zai hisabi, akwai shi kuma akwai shi da gidan ba da lada, akwai shi da gidan horo, gidan uquba. To shine ake mawa'azi da wannan littafi, da wannan wa'azin shine kuma zai amfane shi, tunda shine in ya ga wa'azin zai amfane shi duniyarsa da lahira. Zalikum azkarakum wa athhar, wannan abin da ake gaya muku na ka'idodi din shi yafi tsarkaka gare ku. Don muna cewa tazkiya da tsuhur daidai mu da Hausa mutum shi tsarki ne, wato shi yafi zama daidai, shi yafi zama lafiya lau, wato duk za ku fita daga dukkan wahaloli da fitinu da rigingimu, komai na ku ya tafi tsaf. Saboda waye wannan dokar? Wanda ya mutum ya san zuciyarsa, ya san halinsa,
Komai na ku ya tafi tsaf. Saboda waye wannan dokar? Wanda ya mutum ya san zuciyarsa, ya san halinsa, shi ya tsatsara masa dokokin. Kai ka tana da ka kwatanta shi da wanda su mutane suka gama ya kamata a yi, in suka ya kamata a yi wannan, wata sai su ji wannan ne ya kamata. Baka kuma al'ada kuma yakan zama ma tsohon yayi ba, sai a ce ai yanzu ba wannan ake ba, yanzu kai wannan za a yi maka dariya ne, sai to an daina yin wannan, sai kuma a koma ana yi wannan. To wannan kuwa wanda ya dace da halittar mutum ne, ga abin da yake maslahansa a duniyansa da lahiransa. Wasu abubuwan maslahansa ma ne na lahira wanda Allah ya hango masa shi bai gani, saboda haka sai ya tsara masa. Ko ba lura ba, shi bai san wannan ba, kila sai a lahiran zai gane. Wasu kuma a maslahansa a wani lokaci a rayuwarsa na duniya ne, shi kuma bai sani ba, wanda zai iya cutar da shi. To in wannan hukumce hukumce ne na Allah, shine yafi dacewa da kuku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah ya sani, ku ko ba ku sani ba. Ya san abin da zai je ku dawo, ku ba ku san wannan ba. Yanzu hukumce hukuncen mutum sai kawai sai a ci faɗi ya ga abin da ya mishi wata rana, in ya ji ba daɗi ya gane cewa ashe dokan ma bata dace ba, sai ya sake wata, ya dan mata sassauci, sai ya ji wuya, ya ji wannan sassaucin ma ashe ya sake ƙara ma kansa bala'i ne, sai ya sake canza doka, ya dunga ke. Amma wannan shikenan daram wanda ya halitta ne yayi, an huta. Shi ya sani, ku ko ba ku sani. Saboda haka masu ƴan soki burutsu da suka mana dangane da dokokinmu suna ganin su sun kullo da na wayewa, tunda su da can da suke cewa kansu ya waye, abinda suke itirafi da shi shine kansu da bai waye ba, tunda wa'annan abubuwan da suke yanzu da ba haka suke ba. Da su ma suna sayar da mata ne, ana sayarwa ne, a ce nawa za ka saya, a ce kaza a sayar da mata. To yanzu suna cewa suna aure, kuma suna da ka'idin aure, in sai kuma su neman su riƙa wawaita mana namu cewa kaman bai zama wayewa ba. To su ma da sannu wannan wayewan nasu nan gaba masu karanta littafi tarihi za su karanta su ce su mutanen da da kansu bai waye ba ga yadda suke. Saboda nan gaba za su zama kamar yadda suke karanta tarihi na da suna yi ba daɗi, to yanzu ma nasu za a karanta wata na ce ba kyau. Amma wannan ko na Allah ne. Kuma ko sun ce mana to ai kaza ai kaza, sai mu ce musu to kun ga bari mu sauƙaƙe muku magana. Zalika yu'azu man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Har tu'minu billah ya ce la wal yawmil akhir ya ce a ce sanyi ne kai maka wanda yayi maka. Ko ba ka ba wannan wanda suka imani da Allah da ranar lahira ne. To Allah ya sa mu amfana. Insha Allah za mu dakata nan, ko da ke dai magana dai ci gaba za mu shiga kan shayarwa kuma. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka ba mu ikon aikatawa, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka tabbatar da mu akai. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.